ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawan musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabul Akhdari, wanda wannan shine darasinmu na 19 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kwana a gabar da malam yake cewa: wa man atasa fi salatihi fala yashtaghil bil hamd, wala yaruddu ala man shammatahu, wala yushammitu atisan, fa in hamida Allah fala shay'a alayhi. Fa in hamida Allah fala shay'a alayhi. Wanda a nan ne muka kwana a jiya. Bayan wannan sai malam ya ce: wa man tatha'aba fi sala, wanda ya hamma a cikin sallah, sadda fahu, to ya ruhe bakin shi. Wannan yana daga cikin ladabin da sunna ta karantar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin da al-Imam Muslim da al-Imam Tirmidhi suka rawaito. Annabi ya ce: at-tatha'ubu min ash-shaytan, yin hamma daga shaiɗan ne. Fa idza tatha'aba ahadukum falyakzim mastata'a. Idan ɗayan ku yayi hamma, ta yi ƙoƙari ya haɗe ta gwargwadon iyawar shi. A cikin riwaya ta Tirmidhi akwai ƙarin fi sala, a cikin sallah. Da haka wannan sai nuna kuskure ne abinda kake ganin waɗansu na yi, wanda za ga mutum yana hamma cikin sallah misali, ya ɗaga kai sama yana hamce baki, yana buɗe baki, ko kuma a wajen sallah. Bal a riwaya wadda al-Imam Bukhari ya rawaito cikin Al-Adab al-Mufrad, Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan ɗayan ku ya hamma ya rufe bakin shi, dan shedan yana shiga cikin bakin shi. To wannan sai nuna wannan ita ce sunna da Annabi ya karantar sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa man tatha'aba fi sala sadda fahu, wanda ya hamma cikin sallah ya rufe bakin shi. Mala ya ce: wala yanfuthu illa fi thawbihi. Idan mutum zai yi tohi, to kada ya yi tohin illa fi thawbihi, sai a cikin tohon shi, min ghairi ikhraji hurufin, ba tare da ya hiddo harufa. Ma'ana in za ka yi tohi, ka yi tohin ta yadda ba za ka hiddo harufa ba. Wannan matsala ta abin da ya shahi annafas a cikin sallah, na abin da ake nufi da shi shine mutum ya yi tohi. Duk da yake asali Annafas ɗin nan, tohi ɗin nan, yana faruwa ga mutum. Asalin annafas shine ka hura, kamar ka hiddo iska daga cikin bakinka tare da miyau kaɗan. Wannan shine annafas. Ko kuma ya zamanto a nan malam ya kawo shi ne a babi na tohi mutlaƙan, kamar mutum yana ga yin tohi. To idan za a yi wannan tohin, za a yi shi ne ba tare da ya hiddo harafi ba, wanda wannan shi ne asali. Idan miyau suka taru a cikin bakinka, kana son ka zubar da su, to asali mutum ba zai yi yadda haruffa za su hito ba. Amma da za a samu harafi ya hito, mai hukuncin sallar? Ha? Sallar shi za ta inganta. Abinda ya shahi babin tohi da babin annafkh wanda ya gabata a jiya, dukkan su babi guda ɗaya ne. Idan suka faru ga mutum, sallar ba za ta lalace ba. Sallar ba za ta lalace ba, sai dai a lokacin da za ka yi tohin, ka yi iyakacin ƙoƙarin ka wajen ka ga ba ka yi haruffa ba, saboda hita daga ƙarƙashin maganganu na malamai da suke ganin idan mutum ya hudda haruffa akwai matsala. Idan mutum za a yi tohi ɗin, malam ya ce ya yi shi a ina? Ga tuhon shi. Masallaci bai wuce ɗaya daga cikin halayya kamar haka: ko ya zamanto mamu, ko ya zama liman, ko ya zamanto yana sallah shi kaɗai. Asali akwai hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sahihai wanda suka nuna cewa idan za ka yi tohi, kada ka yi tohi gaban alƙibla. Mun fahimci wannan? Sannan kada ka yi a ɓangaren dama. Wannan hadisai ne suna da yawa ta hanyoyi daban-daban, saura a Bukhari, saura a Muslim, da lafuzza daban-daban da siyaki iri-iri. Amma a ɓangaren hagu akwai riwayoyin da suka nuna za ka iya yi a ɓangaren hagu, amma a ƙasan ƙafarka. Mun fahimci wannan? Sannan kuma akwai riwayoyin da suka nuna cewa, kamar a cikin Sunan Nasa'i da sauransu, wanda cewa in za ka yi, ka yi a cikin tuhonka. To kaga yaushe za ka iya yi misali a hagu? Idan ya zamanto kana sallah kai kaɗai, kaga babu kowa a hagunka. Wannan na farko kenan. Ko kuma kana liman misali, kuma ya zamanto abin da kake sallah akai ba shinhiɗa ba ce, kuma ba teras ba ne irin na zamani. Saboda wannan duk in kai akwai nau'i na ƙazamta a ciki. Da haka sai mutum ya yi ga tuhon shi, wanda kaga in ka gama sallah kana iya ma ka wanke wurin duk da ba najasa ba ne. To amma idan ya zamanto cikin sahu kake, nan wani yana damarka, gaban alƙibla an hana ka, kuma hagunka akwai wani, kaga ba za ka yi mai tohi ba. Shi yasa malam ya taƙaita mas'alar, ya ce wala yanfuthu illa fi thawbihi min ghairi ikhraj hurufi. In za a yi tohin, ya yi a cikin tuhon shi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada masa habbai yadda mutum za a yi, ya toha ga tuhon sai ya naɗe abun yawo. To shine malam yake bi da wala yanfuthu illa fi thawbihi min ghairi ikhraji hurufi. Malam ya ce wa man shakka fi hadathi aw najasati fatafakkara fi salatihi qalilan thumma tayaqqana at-taharata fala shay'a alayhi. Malam ya ce wa man shakka, wanda ya shakku, fi hadathin, cewa arwallar shi ta kare, Kamar misali, mutum ne yana sallah, sai ya ji kamar ya hudda iska, sai ya tsaya ya tunani, arwallan nan ta karye ko ta karye ba, iska ya hito ko bai hito ba. Au najasati, ko yana sallah sai ya shakkun anya inda yake sallah babu najasa, ko ga tuhon shi misali babu najasa, ko ga jikin shi babu najasa. Fatafakkara fi salatihi qalila, wannan sai yasa ya tsaya ya tunani a cikin sallar shi, tunani wanda yake ba mai tsawo ba. Summa bayan haka tayaqqana tahara, ya samu tabbas cewa duk ababen nan babu ko ɗaya gare shi, baya da najasa, arwallar shi bata kare ba. To wannan fala shay'a alayhi, babu komai akan mutum. Dan dama asali ka'idar hadithin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi, idan mutum yana sallah sai ya ji kamar iska ya hito mai, Annabi ya ce kada mutum ya hita hatta yasma'a sautan aw yajida riha, sai in ya ji karar hitar iska ko kuma in ya ji warin iska. Da haka dan mutum ya samu shakku ya tsaya ya yi tunani, a cikin tunanin ya tantance, daga baya ya ci gaba da sallar shi, malai ce fala shay'a alaihi, babu komai akan mutum. Wa man iltafata fi salati sahiyan, wanda duk yayi waiwaye a cikin sallah sahiyan da mantuwa, yana cikin sallah kawai sai ya manta, sai ya kalli ɓangaren hannun shi na dama ko ɓangaren hannun shi na hagu, ba wai ya juya ya baro alƙibla, a'a, gangar jikin tana tsaye tsab, yana mai fuskantar alƙibla, amma dai wuyan sai ya karkatar da shi ya kalli dama ko ya karkatar da shi ya kalli hagu. Wannan shi ne al'iltifat, waiwaye, kamar yadda dila yake, ya kalli na ya kalli na. To mutum sai wannan cikin mantuwa, fala shay'a alaihi, babu komai a kan shi. Ba za a ce za a yi kabli ba ko ba'adi, kuma babu ma zunubi a kan shi. Saboda me? Babi ne na mantuwa. Mantuwa kuma Allah ya ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Tayyib, sai ma ya ce wa in ta'ammada, amma inda gangan ne, in ta'ammada kuke, in yayi wannan da gangan, fa huwa makruhun, to abin nan da ya aikata makaruhi ne. Kamar yadda malam ya muna wannan bayani a inda ya bayani kan makruhatu sala, cewa waiwaye a cikin sallah makaruhi ne. Ya tabbata hadisi na Imam Bukhari da Muslim, annabi ya ce ikhtilasun yahtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abd, sabce ne da shi dan yake sabtawa, wani ɓangare da yake wawashewa a cikin sallah ta mutum. Dan haka sai mutum ya anniya da wannan nabiya ne. Wa in istadbara al-qibla, amma idan ya juya ya bar al-qibla, yana waiwaye yana waiwaye misali har ya juya ya bar al-qibla, qata'a as-salata, sallar ta yanki. Qata'a as-sala, sallar din ta yanki. Saboda me? Ya juya ya bar al-qibla. Al-qibla kuma shartun min shuruti sihhati as-sala. Fuskantar al-qibla yana ɗaya daga cikin sharuɗan fuskantar sharuɗan sallah. Yana daga cikin sharuɗan sallah kamar yadda bayani ya gabata a baya. Kaga wannan halin baya cikin halayyar da aka ba mutum uzuri ne ya bar alƙibla. Mun fahimci wannan. Mala ya ce wa man salla bi haririn aw bi zahabin aw saraka fi sala aw nazara muharraman fa huwa asin wa salatuhu sahiha. Wa man salla bi haririn, wanda ya salla da hariri. Hariri shine suke cewa da turanci suwa, nau'i ne na yadi wanda shari'a ta hana wa maza su sashi, mai laushi. Shari'a ta hana wa maza su sashi, amma mata suna iya su sa su, ya halatta gare su. Aw bi zahabin, ko mutum yayi sallah da az-zahab, zinariya. Kaga asalin ado da zinariya muharramun ala dhukuri hadhihi al-umma, haramun ne akan maza ka sa zobe na zinariya ko ka sa agogo na zinariya, ko mutum Ya je a yi mai alƙalami na zinariya ko abin da ya kama da haka. Wannan duka mutane suna yi saboda nuna isa da nuna cewa su masu kuɗi ne. Kaga mutum ya yi agogo, wani ma har nazara, abin nan madibi, ko tabaran hangen nesa ko tabaran gayu, za ga mutum ya yi na zinariya. Wani ma ya yi sarƙa ta zinariya, namijin ma ya yi sarƙa ta zinariya. To ado da zinariya ga namiji haramun ne, la yajuz. To sai mutum ya sa adon ya yi sallah, aw saraka fi sala, ko yana cikin sallah ya sata. Kaga sallah ai a cikin sata a cikin sallah ko wajen sallah haramun ne. Sai dai fi salati ashna, ta yi muni a cikin sallah. Kawai irin an yi ruku'in nan sai shi kar ka goma ta gangaro, yana sujada kawai sai ya jaye abun shi ya sa biyu. Mun fahimci wannan? Kaga aw saraka fi sala, ya sace kuɗin, ko kuwa hannu ma ya zura cikin aljihunka, ya zura hannu cikin aljihu ya jaye. Aw saraka fi sala. Waqi'iyyan wallahi wani ya taɓa gaya min wani ya mai haka. Yace sun yi sujada wajen ya duka kuɗin shi suka faɗo, kuma shi yana da tabbas kuɗin shi. Yace ana gama sallah yana gani sai mutum ya jaye kuɗin ya sa abin shi aljihu. Kaji wani akar makalla ya ce shi ma wani ya mai haka. Yace yana kallon iko Allah. Na ce to me yasa baka ce a to wala Allah shi ya ɗauka cewa a wajen suka faru. Ce to sai ka gaya min cewa ba naka ba ne. Ya aika zo kana ta wannan riwaya tunda ya nuna ba kaya ba ne bi gairi tibi nafsin, ba da son ranka ba ne abun yawa. To mai yiwa ya zama to wancan ya aza a aljihun suka faɗo, ko kawai duniyanci ne guda mai. Tayyib, aw saraka fi sala. Kaga nan cewa aw saraka fi sala, yayi sata a cikin sallah, bai ce aw saraka min as-sala ba. Dan na akwai masu fassara shi da aw saraka fi sala ko kuma yayi sata daga sallar shi, kamar bai ruku'i mai kyau, bai sujada mai kyau. Inda wannan ne da cewa zai yi aw saraka min as-sala, ko mutum yayi sata daga sallar shi. Saboda akwai hadisi wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aswa'un nasi sariqa, barawon da yake kowa munin sata shine alladhi yasriqu min salati, wanda yake sata daga sallar shi, bai rukuyi mai kyau, bai sujada mai kyau. Irin masu goga nan kamar ana musu bulala, wannan barayin sata ne, kuma satar su ta yi muni, barayin sallah kai, satar su ta yi muni sama da barawo wannan ta yi muni. To amma za ka ga wannan mutane ba su cika ɗauka su barayi ba, alhali annabi ya siffantar da aikinsu da cewa sata ne. To irin wannan mutum baya da sallah, irin wannan wanda bai ruku'i mai kyau, bai sujada mai kyau, baya da sallah. Amma wannan da ya ɗauke kuɗin wani cikin sallah, wannan sallar shi kamar yadda za ku zo ku ji malam zai cewa salatuhu sahiha, sallar ta inganta. Aw nazara muharraman, ko mutum yana cikin sallah sai ya kalli haram, sai ya kalli haram. Misali masallaci ne ka hanya, ana sallah sai wata mace zo wucewa, kawai sai ya bi ta da kallo. To kaga wannan aw nazara muharraman, yayi kallon haramun. To fa huwa asin, waɗannan ababen duk in mutum ya yi su fa huwa asin, yayi sabon Allah. Sai dai wa salatuhu sahihatu, sallar ta inganta. Saboda waɗannan ababe ba su taɓa wasu ingancin sallar. Sai dai abin da yake, abin da ya aikata zunubi, abin da ya aikata zunubi. Malai ya ce wa salatuhu sahiha. Sai malai ya ce wa man ghalita fil qira'ati, wanda duk yayi kuskure a cikin sallah yana karatu, fil qira'a yayi kuskure a cikin karatu, bi kalimati, da yayi kuskuren sai ya ƙara wata kalma min ghairil qur'ani, wadda ita kalmar ba cikin qur'ani take ba. Kamar mutum yana karatu sai ya kuskure ya gai wata kalmar da babu ta cikin qur'ani.
Ko kalmar da ba ta cikin sallah. To mala ya ce sajada ba'da salam, zai yi sujada ba'da salam. Me yasa yake haka? Wa zai muna tahlili? Kamar kalmar nan da ya kawo, inda da gangan ne, me hukuncin sallar shi? Sallar ta lalace. Saboda me? Yayi alkalamu, yayi magana a cikin sallah. Amma lokacin da a kuskure ne yayi, sai zaman to hukuncin shi kamar hukuncin wanda yayi ƙarin magana a cikin sallah wadda babu ta. Shi kuma ƙari ka'idar shi da me? Za a yi mai ba'di. Shi yasa mala ya ce sajada ba'da salam, mutum zai sujada ba'da salam. Tayyib. Sai ya ce wa in kanat min alqur'ani fala sujuda alayhi. Idan kalmar tana cikin Qur'ani to babu sujada kan shi. Kamar misali ya sha wata aya, irin ayoyi mutashabihat masu kama da juna, da ya jawo ɗaya sai ɗayar ta shigo ciki, sai ya gyara ko aka gyara mai misali, to wannan fala sujuda alaihi, babu sujada akan shi, babu sujada akan shi in dai kalmar tana cikin Qur'ani, babu sujada akan shi. Illa sai dai an ya taghayyara lafzu, idan lafazin ya canza, lafazi na kalmar in ya canza shi daga yadda yake, to wannan zai yi sujada ba'da salam. Aw yafsuda al-ma'na, ko kuma ma'anar ta lalace. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, sai ce sharrul bariya. Kaga me? Afsada al-ma'na, ya bata ma'ana. To tunda ya bata ma'anar, tunda ya bata ma'anar, kaga a nan kamar magana ce yayi wadda ba haka ta cikin Qur'ani ba. Kenan ga kamar maganar shi ce, maganar shi ce kenan, tunda ba ta Qur'ani ba ce. Kenan yayi ƙari, da haka sai malai ce fa yasjudu ba'da salam, zai sujada ba'da salam. Illa an yataghayyara al-lafzu. Me misali shi? Ya canza lafazi. Kamar yadda taɓa jin wani misali, yana karatu a bisa mimbari ba cikin sallah ba, maimakon ya ce al-yawma nunajjika bi badanika, sai ya ce bi batanika. Kaga me? Taghayyara al-lafzu, lafazin ya canza, kuma wa taghayyara al-ma'na, ma'anar ma ta ainihin ta canza. Akan kuskure ne, ba da gangan ba ne. Yana abun nan mai jama wanda yake sha bakin ya faɗakar da shi sai ya gyara. Akan kuskure ne, ba da gangan ba. Tunda in mutum ya wannan akan ganganci, rubba ma yakfur, mutum yana iya kayar cewa sun da ya canza maganar Allah ne. Fa yasjudu ba'da salam. Sai malai ya ce wa man na'asa fi sala, wanda yayi gengedi a cikin sallah, an gaje kenan, fala sujuda alaihi, babu sujada akan shi. Kamar irin da sallar asuba misali, ko kuma mutum ya taso daga kwana misali, karatu ya yi karatu sai dan ya angashi tare da cewa ya san duk abin da yake nan ga faruwa, to fala sujuda alaihi, babu sujada akan shi. Wa in thaqula nawmu, amma in kwanan yayi nauyi ta yadda irin yayi sujada nan sai an tabo shi ya taso. Mun fahimta? Kenan kaga wannan kwanan yayi nauyi, bai san inda yake ba. A'ada salata wal wudu'a, sai ya maimaita arwallar da sallah, duka biyu sai ya canza su. A'ada sala, ya maimaita sallah, wal wudu'a da arwallah, wana zai je arwallah ya sake sallah. Dama a can baya malam ya ba mu ka'ida cewa an-nawmu thaqil yanqudu, kwana wanda ya nauyi yana lalata arwallah. Ya ake gane kwana mai nauyi? Shine wanda alladhi tafqidu ma'ahu shu'ur, wanda baka san abin da yake faruwa a kewayenka. Wani zai iya shiga ya hita baka sani ba, za a yi ma magana baka shi, ko wani abu yana a hannunka zai faɗi baka sani ba. To in mutum ya kai irin wannan halin, to abin da yake a kan shi, arwallar shi ta ɓaci, sai ya sake arwallah sannan ya sake sallah. Wa aninul maridi, nishi na marishi lahiya. Mutum ne baya da lahiya yana nishi, kuma lokacin sallah ya kama, Yanayin sallar nashi, yanayin rashin layin nashi ne haka. Malai ce muhtafarun, an yi mai afuwa, an yayi, babu komai. Tunda nishin nan ba maki ana yi a rubuta shi, kaga ya zanto kamar magana ne. To amma da yake lalura ce ta sa, malai ce muhtafarun, muhtafarun, an yayi mai. Wata nahnuhu lid-darura, gyaran murya saboda lalura, shi ya tanahnuh, gyaran murya. Kamar mutum yana karatu ya shaƙi, sai ya gyara murya, ko ya kamar wani abu zai huce mai, sai ya gyaran murya. To wannan ma ya ce muhtafarun, shi ma yin mutum afuwa, babu komai a kai. Ba a sai ya yi kabli ko ba'adi, ko da an ji cikin gyaran muryar nan ya yi wani abin da kamar ana iya rubuta shi. Sai dai walil ifhami, idan ka yi ne don ka fahimtar da wani munkaro, to ka aikata munkari, ka aikata abin da yake ana ƙin shi. Wala tabtulu bihi as-salah, sallah ba ta ɓaci da shi. Wanda ita ce magana sahihiya da malai kawo, amma kuma malamai suke ganin cewa sallar ma tana ɓaci. Wani su ma a wajen su mutlaqan at-tanahnuh yana ɓata sallah, wanda wannan magana ce mai rauni. Sai da abin da yake magana sahihiya, in mutum ya yi at-tanahnuh, gyaran murya, to sallar shi ba ta lalace ba. In ya yi ma da ya ce lil ifham, kamar dan ya fahimtar da wani abu, kamar irin mutum ne ya shigo ɗaki yana duba wani abu, sai ka gyaran murya har ya dube ka, sai ka yi mai haka, ka ga lil ifham kenan, dan ka fahimtar da shi. To ma da ya ce munkar, wannan abu wanda yake ana kin shi, mummuna ne. Wa man nadahu ahadun, wanda duk wani ya kira shi yana sallah, fa qala lahu, ya ce wa mutumin subhanallah, mutum ya ce subhanallah dan ya gane yana sallah, kuriha, abin da ya makaruhi, wa sahhat salatuhu, sallar ta inganta. Abin da ya kyau yi a nan shine ne, in ya ka gaba kabbara yana ya daga murya da kabbara ko abin da ya kama da haka. Sahhat salatuhu, sallar ta inganta. Wa man waqafa fil qira'a, mutum ne yana cikin karatu, waqafa, sai ya tsaye, ayoyin suka kwanta mai, walam yaftah alaihi ahadun, kuma babu wanda ya mai gyara, taraka tilkal aya, sai ya bar wannan ayar da ta kwanta mai, wa qara'a ma ba'daha, ya karanta abin da ya biyo mata, abin da ya biyo baya. Misali mutum ne ya zo a sallah, kawai sai ya ɗauko misali suratu Yusuf. To masallacin kuma duka ya ayyuhan nasu ne. Ka ja aya, ka ja aya, ita ayar ka kasa kaita, kuma baya babu wanda yake iya ya tada ka. To sai ka bar wannan aya, sai ka karanta ma mai bi mata, tunda dama cikin sura ne, ba cikin Fatiha ba. Mun fahimta? Shi yasa ya ce wa qara'a ma ba'daha, sai ya karanta ayar da take bayanta. Fa in ta'azzarat alayhi, ita ma ayar da ke bayan wannan in ta gagara ita ma, raka'a, sai ya rukuyi, ba shi kenan ba, sai a zauna laya. Shi yasa malai ya ce raka'a. To wani zai iya cewa to ai akwai Qur'an ne watakila gaban liman ko kusan liman, ba zai ɗauko ba ya cike. Malai ya ce wala yanzuru mushafan, ba zai ɗauki Qur'ani ba bai ne dai a gaban shi ya ce zai kammala sallar da shi. Na abinda malai ya lura, saboda asuli a cikin sallar farilla shine zaka iqra ma tayassara laka. Muna fahimta? Duk da yake akwai malamai suke ganin cewa ko a farilla mutum yana iya ɗauki Qur'ani ya karanta. Amma dai abinda asulin aiki Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba za samu yana sallah ba ya ɗauki littafi ko kuma ya ɗauki Alqur'ani yana duba. A nafila ma malamai ko suna da saɓani akai. Aisha radiyallahu anha ta kasance wani maulanta yana mata limanci da Alqur'ani. Shi ne waɗansu malamai suka ce wanda bai hardace ba ko baya da abin da zai kiyamun layl da shi, shi la ba sai na iya ɗauka.
Amma wanda yana da abin da ya hardace, to shi ana hana shi ya ɗauka. Mala ya ce illa an yakuna fil Fatiha, sai dai in ayan nan da ta kwanta ma a cikin Fatiha ne, a cikin Fatiha ne. Misali, Allah ne ya jarrabi mutum, tunda wannan jarraba ce. Fatiha da kake karanta so 17 duk ini, ka zo sallah sai wata aya ta kwanta, kuma duk masallaci aka rasa wanda mai gyara. Kaga irin wannan matsayar Allah raba musulmi da ita. Ma'ana Fatiha ta gagare ka, kuma kaf ɗin masallaci ko ta gagare shi. To malam ya ce in dai a wannan, in wannan yawon, fala budda min kamaliha bi mushafin, dole sai mutum ya cika ta, ko da ya ɗauki Qur'ani ne aw ghairihi, ko wani Qur'ani, kamar akwai allo kusan shi wanda aka rubuce da Fatiha, sai ya ɗaura. Ko kuma yanzu misali akwai cikin salula, babu misali, ya kasa cikawa, ya rasa abin da zai kawai ya turo cikin salular shi akwai, sai ya hiddo ya ainihin gyara. To wannan idan cikin Fatiha ne dole sai an yaka, saboda Fatiha in babu ta babu sallah. Sai ma ne ce fa in taraka minha ayatan, idan ya bar aya ɗaya daga cikinta, ita mai kenan? Fatiha. Mutum ne yana karatu sai ya tsallake Fatiha, mutum ne yana karatu sai ya manta aya a cikin Fatiha. To ma ya ce sajada qabla salami, zai yi sujada qabla salam, zai yi kabli. Saboda me? Saboda ya rage. Wa in kana akthara, amma idan abin da ya bari ya yi aya ɗaya, batalat salatuhu, sallar ta lalace. Misali, mutum ne manci aya uku ya tsallake a Fatiha. Zancen cewa idan ya manta aya ɗaya zai yi kabli, amma in ya huce aya ɗaya sallar ta lalace. Wannan matsala matsala ce wadda malamai suka tattauna. Me hukunci abin da mutum ya bari a cikin Fatiha? Na farko dai ka sani cewa in ka bar wani abu da gangan a cikin Fatiha, batalat salatuka wa in kana harfan wahidan. Ko da harafi ɗaya ka bari da gangan, ko kai ƙarin harafi da gangan a cikin Fatiha, to sallar ka ta lalace. Wato Fatiha matsala ce ba mai sauƙi ba, matsala ce ba mai sauƙi ba. Amma kuma abin da zai baka mamaki, in kai yawo cikin masallatai za ka hatta limamai ba kowa ya Fatiha ba. Saboda aksari musamman dattijawa karatun Fatiha suna dani. To yanzu kuma matasa, wani lokaci mutum baya zuwa ya zauna gaban wanda ya sani tsakanin shi da Allah cewa ƙari'i ne, ya san Ƙur'ani, ya karanta Fatiha. An taɓa wata daura wadda ta tara limami sama da 300. Waɗansu Laraba da suka zo, yayin ko ƙasar Saudiya ne ko Masar, limaman Juma'a ne kadai da du'at da masu da'awa. Amma mutanen da suka tsallake karatun Fatiha cikin wannan daura ƙillatun ƙalila, ‘yan kaɗan ne. Kuma dukkansu daga mai bayar sallar Juma'a sai mai hamsu salawat. Asali ma an yi ta ne don masu sallar Juma'a da masu da'awa. Kuma akwai nau'ikan kurakure da zaka ji mutane suna afka musu da yawa. Ko dai wurin da adda sukun, mutum ya sa haraka. Kamar na'budu, sai ka ji wani yana cewa na'budu, na'a. Ainun ɗin ana sa mata fatha, ko ihdina, sai ka ji ce ihi. Ka sa me? Ka sa wasali na ihi. Ka sa ha'un, ka sa mata kasra. Ko kuma wajen nasta'in, sai ka ji ce nasta'in. Kaga da ka ja ka ƙara. Nasta'in. Ko mustaqim, kaji mutum ya ce mustaqim. Irin wannan ni da na shi ka yanke sallah nake, dan ba za ka bata min lokaci ba. Ya yi sai na gama kuma in koma mai, in koma sabuwar sallah.
To ka je ka bincika limaman unguwanninku da limaman garuruwanku da liman ƙauyuka da musamman limaman ƙauye. Shi yasa da kai balaguro ka zo ƙauye ka samu me? Ka samu aiki. Tunda za ka zo lima, dole za ka zo sallar jami'i. Saboda in baka zuwa sallar jami'i matsala ce. In ka zo kuma dole sai ka sake sallah. Aiki biyu. Kuma ƙarshenta idan ka ce ma liman ala gafarta malam fatihan na akwai ba wai cikin jama'a ka ja shi kai kadai. Ina ganin in ya kunduma ma wani irin zagi ko in ka ji sa'a ya harare ka ya ce ma tun kahin a ayye ka ko tun kahin a ɗaura mahaifiyarka aure yake limanci. Irin wannan ya kai da shi. A nan cikin Tawa wani nan yake gaya mai ya zo Tawa ya je waɗansu 'yan business ɗin shi. Sallar asuba unguwar da ya kwana ya hito ya yi sallah. Kawai sai ji liman yana kwaba a Fatiha. Shi kuma sai ya irin ta matasa. Kawai sai ya tashi da liman cikin sallah ɗaya. In ya kuskure sai ya gyara. In ya gai kalmar a karkace sai ya gyara. Ya ce ana sallamewa ba ma liman ba sai ladan ya juyo. Wani ɗan izala na shigo masallacin ga. Ma'ana wai su Ahlus sunna su ne a matsala, dama su ne ba su bari a yi. Ya ce mun yi shekara nawa muna sallah masallacin, zaman shekaru 10 yana ba da sallah, ba wanda ya taɓa cewa bai iya Fatiha sai kai daga zo yau. Kuma taban bai iya Fatiha. Saboda haka duk wanda bai iya Fatiha ba, shi karan kanshi sallar shi ba ta yi ba, balle ya baka sallah. Musan da wannan, wanda bai iya Fatiha baya da sallah, baya da sallah, salatuhu batila. Manzo Allah ce la salata illa bi fatihatil kitab. Babu sallah sai da Fatiha. In baka karanta ba sallar ba ta yi ba. In ka karanta Fatihar ba ta yi ba, har yau sallar ba ta yi ba. To sai ya zamanto mutum ya yi ƙari ne da gangan ko ya bar abu da gangan, sallar ta baci. Amma sai ya manta aya ɗaya misali. To ayan Hanafiya da Malikiya suna ganin cewa akwai yadda za ka yi gyaran sallah. Misali ga ganin sai ya ce me za ka yi sujada qabla salam saboda ka bar aya ɗaya, amma ya wuce aya ɗaya ce sallar ta ɓaci, dole sai ka sake sallah. Wanda magana sahihiya, idan mutum ya bar aya ɗaya a cikin Fatiha, sahihiyar magana shi ne, in dai aka gama sallah ya san cewa ya bar aya ɗaya, ya tuno ko aka tuna mai bayan sallama, za su sake wannan raka'a ne gaba ɗaya. In suka sake wannan raka'a a madadin wannan ayar da ya bari, saboda raka'ar ce ba ta yi ba gaba ɗaya. Mun fahimci wannan? Amma idan an jima, batalat as-sala, sallar ma ce ta baci. Wanda ta ce magana sahihiya. Ta wannan zamani malaman lajnatul da'ima wanda ta ce fatawarsu, saboda me? Annabi cewa ya la salata illa bi fatihatil kitab, babu sallah sai da Fatiha. Duk abin da babu cikin Fatihan nan, raka'an nan ba ta yi ba. Mun fahimta? Tunda zancen cewa in aka bar aya ɗaya za a yi ƙabli, kamar su Malikiya ba dukkan su bane suke ganin cewa karanta Fatiha a cikin kowace raka'a wajibi ne. Mun fahimta? Tun dama wannan matsalar akwai maganganu a kai, amma abinda suna ta tabbatar shi ne duk raka'a farilla ne a karanta Fatiha. To da ka bar wani abu cikin Fatiha, to ka bar Fatiha kenan. Fatiha ba ta karɓar ragewa. Amma inda za a baka uzuri, idan cikin mantuwa ne, in ba a jima ba sai ka kawo raka'a. Amma idan an jima, raka'ar ce gaba ɗaya, sallar ce gaba ɗaya ta lalace. Wannan ita ce magana sahihiya. Wa in kana akthara batala salatu. Sai ma ne ce wa man fataha ala ghairi imami, wanda ya ma wani limamin shi gyara, batala salatu, sallar shi ta ɓaci. Kamar misali, ka zo sallah kana masbuki, ko kuna sallah daban kai, misali kuna sallah daban, wannan suna sallah daban, da limamin su da naku liman. Kamar yadda wannan lokaci za ka tana yawa, an gama sallah a masallaci, kun zo kuna naku jami'i, Waɗansu musa suka ƙauna su gehe. To can sai ka ji limamin su ya yi kuskure misali, sai ka gyara. To malam ya ce batalat salatu, sallar ka ta ɓaci, saboda wannan gyaran da ka yi mai ba na cikin sallar ku ba ne, kamar magana ce ta waje. An fahimci wannan? Ko kuma inda ake ma liman tawaye, bayan kun rabu da liman kun sa naku limami na daban, za ku zo za ku ji inda ake ma liman tawaye, yana sallah kawai sai ku yi ta bayan shi ku sa wani. To bayan yanzu ka rabu da wannan liman, kuna da limamin ku, sai kai ma limami gyara. Malai ya ce batalat salatu. Wala yaftahu ala imami, ba za ka yi ma limamin ka gyara ba, illa an yantazira al-fatha, sai in ya jiran ka gyara mai. Wanda ita ce ka'ida, musamman yanzu cikin azumi ne muke, goman ƙarshe sun shigo. Tayyib, in ana sallar tarawih ko qiyamul layl, wani lokaci ko shaƙi limai ko shedar shi yaji za ta tsaya, ko miyau ya tsaya ya haɗe, kawai sai ka ji wani ya ɗaga. Musamman irin masu riƙon ƙur'anin, kaga asali ba wanda bai baka yancin ka riƙe ƙur'ani, bai baka yancin ka riƙe alƙur'ani. In ka riƙe ƙur'ani sunnoni ka saba masu yawa. Wannan muna magana kan wanda ba liman ba, wanda yake baya riƙe ƙur'ani, saboda babu wanda ya maka umarnin ka riƙe alƙur'ani. Musamman kuma ga wata mafsada suna matsa ma liman mai gaji, can wancan yana gyara, can wancan yana gyara, duk fauda, rashin tsari da rashin abin. To ko da limamin ka yayi kuskure, malai ce ba za ka yi mai gyara ba sai in kaji ya yi shuru yana jiran ka gyara. Aw yufsidal ma'ana, ko a bai jira a gyara mai ba, amma ya bata ma'anar aya. To a nan alhormar Qur'ani ta yi da liman. Mun fahimta? Idan ya bata ma'anar ayar, ba a ce a malam ne ko a liman ne, a to yanzu alhormar shi ba ita za a kalla ba, alhormar Qur'ani za a duba da aka bata ma'anar shi. Kuskure a cikin Qur'ani da mantuwa ko wata aya ta kwanta, wannan abu ne wanda yake ɗabi'a ce, babu wanda Qur'ani baya ma haka. Tunda aka waye gari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana ba da sallah, waɗansu ayoyi suka kwanta mai, aka gama sallah, hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud, ya zo ya ce babu ubayyi nan ne, ya ce ya Rasulullahi yana, ya ce to me ya hana ka lokacin da ayat ta kwanta min ka gyara? Ya ce Annabi me ya sanar da ni wala Allah an shahi wannan aya ne. To kaga kai yau liman zaka juyo ka ce muna mu ce maka mai yiwuwa an shahe ne shi yasa ba za a yi ma gyara ba? La la la. Shahiwa wannan sauka da shahiwa babin shi ya gama ruhewa da rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ya ce wa man jala fikruhu fi umuri dunya, wanda tunanin shi yayi yawo ya tahi a cikin al'amurra na duniya, naqasa thawabuhu, ladar shi ta rage, walam tabtur salatu, amma sallar bata ɓaci ba. Ma'anar wannan abin da yake so malai yake so ya ce maka, gwargwadon yadda kai tunani a cikin sallar wurin da ladarka ta rage. Shi yasa ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da cewa mutum yakan iya yin sallah amma a cikin ta baya da ladar komai sai ɗaya daga cikin tara, ko kuma ɗaya daga cikin 10, misali ɗaya daga cikin tara, ɗaya daga cikin takwas, ɗaya daga cikin abin da ya kama da haka. Wani kuma yakan iya samu nisfi, rabi. Mun fahimci wannan? Tayyib. Dan haka nisantar tunani a cikin sallah a wani wanda yake ma'murun bihi. Wannan bayani ya gabata baya. Wa man dafa almashi ya bayna yadai, wanda ya tunkuɗe mai tahiya a gaban shi. Almashi mutum ne yana tahiya sai ya zo zai huce gabanka, tsakaninka da suturarka, kasa sutura, shi kuma ya zo yana son ya ratsa, sai ka tunkuɗe shi. Asali abin da suna ta nuna za ka rige ne, za ka hana shi. Mun fahimci wannan? In yayi kankan ba, ka hana shi, ka hana shi, ka hana shi wuce ya kiya, to a nan me sai ka tunkuɗe shi. To shi ne sai malai ya ce wanda ya tunkuɗe mai so ya wuce gaban shi, wannan baya da laifi. Saboda wannan haka hadisi ya Annabi sallama ya nuna a cikin sunna ingantacciya. Annabi ya ce idza salla ahadukum ila shay'in yasturu, idan ɗayan ku yayi sallah gaban wani abin da ya zamanto mai kariya, sutura, fa idza arada ahadun an yajtaza bayna yadayhi, In wani yana so ya huce a gaban shi, falyadfa'hu, ya tunkuɗe shi, ya hana shi wucewa. Fa in aba, in ya kiya, falyuqatilhu, ya ma yaƙe shi. Fa inna ma huwa shaytanu, saboda shaytani ne. To kaga wannan yana nuna cewa ana hana mutum ya wuce. Aw sajada ala shiqqi jabhatihi, ko mutum yayi sujada akan rabin goshin shi, ba duka ba, gaba ɗaya, inna ma yayi sujada ne akan rabin goshin shi. Aw sajada, ko mutum yayi sujada ala tayyatin, akan naɗi guda, aw tayyataini, ko naɗi biyu, min imamatihi, daga cikin rawanin shi, fala shay alai, babu komai a kai shi. Mutum ne yana da rawani, ba ya naɗa rawanin ya daula ya ba, sai zaman to sauran yana kan goshin shi, naɗi guda ko biyu sai ya sujada a kai. To wannan malai ce fala shay alai, babu komai a kai shi. Saboda me? Al-Imam Bukhari ya rawaito daga Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan mu'allaqan, ya kashi a cikin Sahih Bukhari, cewa sahabbai sun kasance suna sujada hannayensu suna cikin tuhunsu. Mun fahimta? Hannayensu suna cikin tuhonsu. Sannan kuma mutum daga cikinsu yakan yi sujada akan rawanin shi, akan ainihin rawanin shi. Wannan sai nuna mutum ya yi haka fala shay'a alaihi. Mala ya ce wala shay'a, babu laihi, fi ghalabatil qai'i, dan amai ya rinjayi mutum a cikin sallah. Yana sallah sai amai ya rinjaye shi, yayi ama a gehe. Idan bai haɗe aman ba ya maida shi, sallar shi tana. Amma idan ya hito daga makoshi ya zo cikin baki ya haɗe ya maida shi, to batalat salatu, saboda ya ci abinci yanzu. Mun fahimta? Amma da ya hito kawai aman ya hito, aman kuma ya rinjaye shi, wannan babu komai a kan shi. Ba istaqa'a ba ne, ba shi ba ne ya jawo, ba shi bai jawo aman. Galabahu, aman ya rinjaye shi. Tayyib, mala ya ce wal qalasu, aka gyashi. Har kuke ce mai ana? Me kuke ce mai ku? Ha? Magos. Magos. Hausa ce magos?
Hausa ce malam.
Ka dai duba mana. Ha?
Kamar abin da ke fitowa da wari.
A'a, mun sa abin da yake nufi.
Magos ne, magos.
Mala ya ce fi salata, a cikin sallah. To ko da gyashin ko magos ɗin kai da ya taho ya zo cikin baki sai ka haɗe ka maida, to wannan sallar ta baci, saboda an samu al'aklu a nan. Mala ya ce wa sahwul ma'mumi, mantuwa ta mamu, yahmiluha al-imam, liman ya ɗauke mai, illa an yakuna min nafsi faridatin, sai dai farilla ce yayi. To a nan malam yayi maganar na abu kuli, mantuwa ta mamu liman ya ɗauke mai, sai a ina? A farilla. Ana cikin sallah sai aka yi sujada ɗaya, aka yi sujada biyu, kai kuma guda kai saboda kamanta. Ko kuma misali mutum ne yana tsaye kawai ya yi balaguro, aka yi rukuyi aka taso, har aka je aka yi sujada bai sani ba, ya manta da rukuyi, ya manta ma sallah yake. To wannan liman bai ɗauke ma, liman bai ɗauke ma farilla. Amma abin da ba farilla ba liman zai ɗauke ma. Kamar misali mutum ne aka yi sujada, wani masbuki yau sai ya kabbara, sai ka aza liman ne, sai ka tashi. Daga baya sai ka ba liman ne, sai ka koma. Tashin nan da koma da kai ƙari ne, amma liman ya ɗauke mashi, ba ka da laifi. Asali da baya halatta gare ka musabaqatul Imam, ka rigai liman. Asali baya halatta gare ka wannan tashin da kai da komowar da kai, baya halatta gare ka yi shi asali. Ko kuma misali mutum ya manta wata sunna daga cikin sunnoni na sallah, duka liman zai ɗauke mai, amma farilla liman ba zai ɗauke ba. To amma a nan a wani lokaci? Ibn Qudama rahimahullah a cikin Al-Mughni ya yi bayanin wannan matsala cewa Sai in ya zamanto liman ka fara sallah tare da shi, ba masbuki kake ba. Mun fahimta? Kamar da kai aka fara sallar, in kun fara sallah da liman tun farko har aka kare da liman har ƙarshe, kai da liman kuna tare, duk abin da kai na mantuwa liman ya ɗauke ma, inda ba farilla ba. Amma in ka zamanto masbuki, liman ya tsere ma koda da raka'a guda ne, in ka gama sallah za ka tashi kai me? Za ka tashi kai ranko. To rankon nan in ya zamanto cikin sallah kai wani kuskure, to a nan liman ba zai ɗauke ma ba, saboda masbuki kake. In ka yi da sallah sai ka yi gyaran wannan sallah. An fahimci wannan da kyau? Tayyib. Mas'alar da ke zuwa tana da tsawo kaɗan. Muhi mala ya ce wa idza sahal ma'mum, idan mamu yayi mantuwa, aw na'asa, ko kuma yayi gengedi, yayi angaje kenan, aw zuhima, ko kuma aka matse shi alar ruku'i akan ruku'i. Wanda yake nan ƙasashen mu zai mamaki a ce an zo wajen ruku'i an matse ka kasa ruku'i. Ha, yana faruwa? Na'am, yana faruwa. Wayanda suke zuwa aikin hajji ko umara za ka yi suna kai maka harami irin wannan yana faruwa. Za a zo a yi matsin da wala Allah kana so kai sujada ma ya gagara. Mun fahimta? To ga hukuncin mas'alar, ka je da shi ka in ka je aikin hajji. Aw zuhima, ko kuma aka matse ka alar ruku'i wajen yin ruku'i, wa huwa fi ghairi ula, kuma raka'ar ba ita ce ta farko ba. Misali ba raka'a ce ta farko, raka'a ce ta biyu ko abin da ya kamata haka. Yaya za ka yi? Sai ma ya ce fa in tama'a, idan mutum ya yi tsammani yana kwaɗayin fi idrakil imami, cewa zai cimma liman qabla raf'ihi, kahin liman ya taso, min as-sajdati thaniya, daga raka'a ta biyu raka'a, to sai ya biya wannan rukuyi, mana yayi wannan rukuyi, wala hiqahu, ya cimma liman, ya ƙoƙari ya cimma liman. Misali aka zo aka yi ruku'i, kana son ka yi ruku'in, kana shi kana gani, amma an matse ka, ka kasa samu wurin yin ruku'i. To shi kenan, aka yi ruku'i aka taso aka je sujada. Ka san da cewa ga yadda ka san ɗabi'ar wannan liman, za ka iya kai ruku'in nan bayan an tafi sujada, ka taso har ka je kai sujada, kahin a gama sujada ta biyu ka cimma liman. In kana tsammani, in ka yi kwaɗayin za ka yi wannan, za ka samu, to sai ka yi ruku'in sai ka cimma liman. Wadai, an fahimta da kyau. Sai ce wa in lam yatma, amma idan yana tsammani bai yi kwaɗayi ba cewa wannan liman in na ce kahin sujadar nan ta biyu zan cin mai, ba zan cin mai ba, to tarakar rukuwa, wannan ruku'i din sai mutum ya bar shi. Taraka ar-ruku, sai mutum ya bar wannan ruku'i. Wa tabi'a imamahu, ya ci gaba da bin liman. Amma kaga me, tunda ya rasa wannan ruku'i, wannan raka'ar ya rasa ta kenan. Ya gama sallah, wa qada raka'atan fi mawdi'iha, sai ya biya wata raka'a a madadin wannan raka'ar da bai ma ruku'i ba, ba'da salami imami, bayan sallamewar liman. Bayan sallamewar liman zai yi kabli ko ba'adi ko ba zai komai ba, bayani zai zo gaba. Wa in saha, idan ladan ya mamu ya mantuwa a ani sujudi daga sujada, kaga a farko bayanin ruku'i ko, to yanzu bayanin sujada ne. Liman yana sallah tare kai sai ka manta sujada ɗaya, aw zuhima, ko aka matse ka, ka kasa yin cunkoso ya cunkoso, ka kasa sujada, aw na'asa, ko gyangyaɗi kai har aka yi sujada aka baro ka, hatta qama al-imamu ila raka'atin ukhra, har ga liman ya tashi zai kulla, zai ya tashi zuwa ga raka'a mai bima wannan. To ya za ka yi? Sajada. Sajada, za ka yi sujada a wani lokaci? In qama'a fi idrakil imam, in yana kwaɗayin zai cimma liman. A nuskar kuwa Allah za ga wa an qama'a, wannan kuskure ne. Sajada in qama'a, babu wawan ɗin nan. Sannan alif ɗin nan hamzar da ke gare ta mai kasra ce.
In tama'a fi idrakil imam, zai yi sujadan nan in yana sa ran zai cimma liman, qabla aqdir ruku'i, kahin liman ya ruku'i. Zai ga zai iya yin sujadan nan, liman yana tsaye yana karatu, yana karatu, yana karatu, har ya zo ya cin mai kahin ya ruku'i. Wa illa, idan ya ga cewa ba zai cin mai ba kahin ya ruku'i, tarakahu, sai ya bar ita sujada ɗin, wa tabi'a al-imama, ya bi liman, wa qada rak'atan ukhra, ya sake biyan wata raka'a kuma aidan kuma, kamar yadda muka bayani a baya a wajen ruku'i. To yanzu wannan bayanin biya yayi bayanin ruku'i, yayi bayanin sujada. To idan mutum ya biya raka'a a lokacin da aka tsere mai a sujada ɗin ko a ruku'i ɗin ko ya manta, ya zai? Sai ya ce wa haythu qadar raka'ata, duk lokacin da mutum ya biya wannan raka'a, fala sujuda alayhi, to babu sujada kanka kenan, babu kabli ko ba, shikenan khalas. Mun fahimci wannan? Wa haythu qadar raka'a, duk lokacin da ya biya wannan raka'a din, fala sujuda alaihi, babu sujada akan shi, illa an yakuna shakkan, sai dai mutum yana da shakku ne fi ruku'i aw sujud, a babin ruku'i ko sujada. Ma'ana ba wai yanzu kana da tabbas an yi gangadi an barka raka'a ko ruku'i ko sujada, ko ka manta kana da tabbas cewa ka manta ruku'i ko sujada, ko an matse ka kana da tabbas ka kasa ruku'i ko sujada. A'a, an gama sallar ne ko ana cikin sallar sai kai shakku, wani anya ko da liman yayi sujada na bi shi, ina ganin sujada guda ce. Ka ganin kana da me? Shakku. Ko kuma kana ganin anya da aka yi ruku'i na yi ruku'i tare da liman, kana da me? Shakku. To a nan idan kan ramka raka'a, to za ka yi ba'adi, saboda wannan ruku'in ba tabbas ba ne gare ka baka yi shi ba. Haka wannan sujada, sai dai kana da me? Shakku ne. Shakku kuma ka'idar mu mice ce ka'idar shakku? Sujada qabla salam ko ba'da salam? Sujada ba'da salam. An fahimci wannan da kyau? Tayyib. Sai ma ya ce wa man ja'athu aqrab, duk wanda al-aqrab ita ce kunama, aw hayyatu, mutum ne yana sallah sai ga maciji ko ga kunama. Ja'atu aqrabun, kunama ta zo mishi, aw hayyatun ko maciji, faqatalaha, yana cikin sallar ya kashe ta, fala shay alaihi, babu komai akan shi. Wannan akwai hadisi cikin sunan Nasa'i wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam nuna sallallahu alaihi wasallam yake cewa uqtul aswadain, waɗannan baƙaƙe guda biyu a kashe su, ko da cikin sallah mutum yake, da kunama da ainihin maciji. Kuma da ya ce illa an yatula fi'lu, sai dai wajen kashewa in aikin ka yayi yawa, ka buga nan, ka kora nan, ka buga nan, aikin yayi yawa, to shikenan. Dama a can baya mala ya ce wa tarkul af'al al-kathira, in aikin yayi yawa, yawan da yayi muni sosai, da an ganka ma an san ka ma yi zancen sallah yanzu da. Aw yastadbira al-qibla, ko kuma ka juya ka bar al-qibla, da ka buga sai ta yi baya, kai ma sai ka juya, to shikenan, fa innahu yaqta'u, to sallar ta yanki daga nan, kuma daga nan muka tsaya. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Gobe insha Allah ta'ala za mu kammala karatun wannan littafi.